أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama ga 'yan uwa, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirai da kafirci. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiyar. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, da kuma kare mu daga sharrorin makiya, kafirai da munafikai da azzalimai. Yan uwa ma'aikata da attajirai masu kishin musulunci da musulmi, Allah ya taimake su, Allah ya ɗaukaka su akan makiyanmu, da mu da su Allah ya kare mu. Yan uwa, mu ci gaba da addu'a kuma mu haɗa kanmu, sannan mu yi tanadi. Allah da hikimansa ya kaddara saduwa da yan uwa a daidai wannan lokaci mai albarka, a kuma guri mafi ɗaukaka don tunatarwa. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala, in mun yi kuskure gafarta mana, in mun dace da daidai ya ba mu lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Yau Litini, 25 ga watan 6, Jumada Sani, hijira shekara 1431, ya yi daidai da 7 ga watan 6, miladiya 2010. Allah tabaraka ta'ala ce, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Allah Maɗaukaki ya ce ku tunatar, ku yi gargaɗi, ku wa'azantar, wa'azi na amfanan masu imani. Wata aya Allah tabaraka ta'ala ya ce, innamal mu'minuna lazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce tabbatattun masu imani su ne waɗanda in an ambaci Allah, suka ji ambatan Allah, zukatansu na natsuwa da jin tsoro. In an karanta musu ayoyin Allah, imaninsu ya ƙaru, sannan kuma suna dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki mahalicinsu. Allah tabaraka ta'ala sake fada a wata aya, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighun amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Allah ce duk mai tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita, Allah kuma ya azurta shi ta inda ba ya tsammani. Wanda ya dogara ga Allah tabaraka ta'ala, Allah ya ishe shi. To wannan shimfiɗa nake mana domin na farko ƙarancin sauraron wa'azi, ko kuma gaba ɗaya rashin jin wa'azi a gurin wasu, balma da rashin ɗaukan wa'azin da muhimmanci a gurin wasu, shi kai musulmi a wannan bigira da muke a yau. Domin duk al'ummar musulmi da suke riko da Alkur'ani riko na gaskiya, ba za su taɓe ba, ba za su kaskanta ba, ba za su wulaƙanta ba, kuma za a ɗora maki a kansu ba. Domin Allah tabaraka ta'ala ce, walakad sabakat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ce tuni ya riga ya zartar Tabbas kalmarsa ta ɗaukaka da mutunci da nasara ya riga ya tabbatar da ta akan masu imani, manzanni da mabiyansu. Kuma Allah tabaraka ta'ala ce rundunanmu masu tsayuwa su yi ƙoƙarin tabbatar da addini ya ɗaukaka, Allah tabaraka ta'ala ce abin a taimakawa ne. Duk a cikin al'ummar musulmi, duk wani matsayin da Allah ya mutum, matsawar za ka taimaki addinin Allah da wani matsayin, Allah tabaraka ta'ala ce kai ma abin taimako ne. Allah tabaraka ta'ala ce rundunanmu su ne marinjaya, su da su yi rinjaye. Ta wannan ina mana mulahazat ne, tun da wannan tabbas Allah ne faɗa, ya muka samu kanmu a akasi? Idan to ba mu ɗaukaka ba, kuma ba ma samun taimako kai tsaye, ko ba mu zanto mun burge ba, ba mu kuma zama abin koyi ba. Wannan na tabbatar da da yawa sun yi musulunci da Ƙur'ani rikon sakainan kashi. Allah tabaraka ta'ala ce: "Wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ama." Allah tabaraka ta'ala ce wanda duk ya bujire, ya kawar da kai ga ambatona, ya kawar da kai ga Alkur'ani, Allah ce yana da kuncin rayuwa. Don mutumin da bai gamsu ba, bai yi riko ba, bai yi aiki da dokokin Allah ba, to Allah ce zai rayu a cikin kunci. Sannan in kiyama ta yi, Allah ce mu tashe shi makaho. To yan uwa, lokaci na tafiya. Alwaqtu kasayf, in lam taqta'ahu yaqta'ak. Lokaci takobi ne, in ka sake baka amfani da shi ba, sai ma rauni. An kwana an tashi, mu hanzu ba mu tashi bacci ba, an yi gaba an ban mu, mu muna bacci. Sai yaushe? Mata hadil khafla? Yaushe za mu farka, yan uwa musulmi? Yaushe muka manta da jiya? Ya muka manta da yau? Me yasa ba ma tuna gobe? A duk musulmi mai imani mai hankali ya san jiya, ina kuma ga abin da ke faruwa yau zai fasarta masa gobe. Izan me ka wannan sakaci? Wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Allah ce kada ku zanto kamar Yahudu, sun ƙi bin dokokin Allah, sun bujirewa Allah, sun yi wa Allah fito na fito, Allah kuma kaskantar da su, ya tsine musu, ya wulaƙanta su. Allah ce wannan su ne fasikai. Na'am, yan uwa musulmi, bari da wata kalma imana wata mulahaza. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Yan uwa musulmi, dogaro ga Allah na gaske babban al'amari ne, kuma akwai nasara mai yawa. To amma sharrin shaidan, in ba ka da lafiya, in rashin lafiya ya ɗauki lokaci mai tsayi ba a warke ba, in ba a yi sa'a ba sai shaidan ya shigo. Maimakon ka dogara ga Allah, ka bi hanyoyi ta shari'a da neman magani, sai a nemi a bi wata gajeruwar hanya ta sabon Allah, ta shirka. In go talauci ne mutum kanta, aka ɗan ɗauki lokaci mai tsayi mutum bai da wani abu a hannunsa, in ba a yi sa'a ba sai ya kasa ƙurin jiran nasa lokacin a nasa kason, sai shaidan ya kawar da hankalinsa, yarda da Allah da tawakkali, a kai shi ta inda yake tunanin nan zai samu a cikin sauƙi. Ta waye mai abu, waye mai bayarwa? Faqidu shay'i la yu'tihi, wanda baya da abu bai ba da shi. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Allah ce babu wani bawa na Allah mai rarrafe, mai rayuwa a bayan kasa, abincinsa, abin shansa, numfashinsa, rayuwarsa gaba ɗaya kacokan yana a gurin Allah. Kuma ba za a fasa bashi ba ko da yana kafirci. Barantana a ce a'a, ai domin saboda na yi laifi shi yasa ba a bani abinci ba, saboda ina saba wa Allah yasa ban samu kuɗi ba. A'a, Allah haka ba ya tsara tsarinsa ba. Abin da ya tsara zai ba bawa, ko shefi kowa kafirci sai ya bashi. Abin da aka tsaje aka tsara na abincin bawa, ko mutum ba sallah sai ya an bashi. Duk.
Duk abin da aka ce naka ne sai an baka. To me yasa ba za a haƙuri ba, a bi dokokin Allah, a jira lokacin Allah, ake garajen bin wasu miyagun hanyoyi har ta kai ga gaba ɗaya shi ya sundumar da yawan musulmi a cikin kafirci, a cikin shirka, a cikin bauta wa bayin Allah? Musamman kuma lau shi ya dirme da wasu musulmi tarayya da ƙauna da soyayya da amana da suka baiwa kafirai, saboda a tunaninsu in ba haka aka yi ba, ba za a samu ba. Dalili, watakila yana ga kafirai suna da ilimi, suna da matsayi, suna da dukiya, misali misali, nan su ne, nan su ne, can su ne, can su ne. A nasa tunanin sai manta da cewa Allah shi ke da iko, shi ke bayarwa. Sai ga to ni kuwa ni musulmi ne, in kuwa na ce ashe musulmi ya samu zan samu, ko musulmi zai ban, to fa nan ba musulmi, nan ma ba musulmi, nan ma ba musulmi, can babu, to ya za a yi? To ni bari koma gurin kafiri sai in samu. Allah ce ayabtaguna indahum al-izza. Allah ce yanzu a wurin kafiri ake neman ɗaukaka, a gurin kafiri ake neman buwaya ko matsayi. To ya za a yi wanda baya da abu ya ba da? Ko kuma yanzu shi ganin gaba ɗaya mun makance, mun ɗauka samun mukami a duniya shine wata ɗaukaka, shine wani matsayi, har mun manta, mun mance, shi kenan mun ɗauka in ka samu kuɗi shine ɗaukaka. Kisa muna kafirai sun ɗaukaku kenan, suna da mulki, suna da kuɗi, bari mu bi su su ba mu. Wa ya gaya ma kuɗi ne ɗaukaka? Wa ya gaya ma mulki ne ɗaukaka in ba imani? A gashi mun karanta, bayin Allah masu imani su ne maɗaukaka. Duk matsayin da kafiri ya samu, ya fi kowa kuɗi a duniya, ya fi kowa mulki a duniya, ya fi kowa ilimi a duniya, ai kaskantaccen ƙarshe ne. Duk rashin matsayinka, rashin kuɗinka, rashin, ai kai in matsayin da imani, ai kai maɗaukaki ne. Ai imani da imani ake ɗaukaka, ba da dukiya ba. To amma yau mun waye gari ga inda muka kai kanmu. Musulmi gaba ɗaya sun kusan narkewa, ya rage musu suna kaɗai. Latattabi'anna sunana man kana qablakum shibran wa shibran, dhira'an wa dhira'an, hatta law dakhalu juhra ad-dubbi ladakhaltumuhu. Faqala ayahud ya Rasulullah? Qala faman? Yau shi yan uwa musulmi, Manzo alaihi salatu wasallam ce za a zo lokaci musulmi na sha'awan kafirai da dabi'unsu da sifofinsu, har a gama burgewa ne, wayewa ne, birnanci ne kai koyi da kafiri. Ana ganin ƙauyanci ne, ai lalacewa ne, ci baya siffatuwa da siffar musulunci. Mu duba yan uwa musulmi, Manzo alaihi salatu wasalam sadiqul masduq shi ke faɗan wannan, ce lokaci zai yi al'ummata za su yi sha'awar kafirai, su koyi da su, suna sha'awar dabi'unsu da halayensu, suna koyi da su a hankali a hankali har abin ya faɗaɗa, har ta kai ga in ma kafiri ya shiga ramin damo, musulmi zai bi shi. Ai wannan kinaya ce. Abin nufi a nan, koyin zai muni har duk abin da kafiri ya yi, musulmi na sha'awar shi ma yi. Maganar kenan. Duk abin da kafiri ya ci, shin ka yarda an ce ka ci? Kafiri na da halal ne? Alkafiru alhalalu ma halla fi yadihi. Shi kafiri abin da ya zo hannunsa shine halal, ba ruwansa da Allah ya yarda, Allah bai yarda ba. A'a, duk abin da ya zo hannun kafiri halal ne, kai ma haka ne. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Alhalal ma ahalla Allah wal haram ma harrama Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullah. At-taqwa imtisalu awamirillahi wa ijtinabi nawahi. Kalmar takwa, bin umarnin Allah, hannuwa ga abin da ya hana, shine takwa. Yasa duk zakin abu, duk daɗin abu, duk yawan abu, duk kyan abu, in Allah ce haramun ne, ba ka ba shi. Farada al-fara'ida fala tudayyi'uha wa harama al-harama fala tantahikuha. Allah farlanta farillu, ku tsaya a kansu, kada ku wuce gona da iri. Ya haramta haram, kada ku wuce gona da iri ku fada haram. Yasa bai yiwa duk abin da kafiri ke ci, da daɗi ba daɗi, da zaki ba zaki, da wari ba wari, kawai kai ma kana buƙata. Ba daidai ba ne. Duk abin da kafiri zai yi, kai ma za ka yi. Saboda me? A duniya sijinul mu'min.
Wa jannatul kafir. Wani Bayahude bai gane wannan hadisi ba. Imam Hafiz, in ka ce Hafiz Ibn Hajar kenan. Gaba ɗaya a maluman hadisi an durkusa masa. An ce Hafiz, Imam Hafiz, sai a ce Rajab. In an ce Imam Hafiz, a ce Nawawi. Amma in ka ji an ce Hafiz aka shiru, ana nufin Ibn Hajar al-Asqalani. In an ce shi ya Fathul Bari, wanda duk sharhin duniya gaba ɗaya an yi ittifaki ba kamar sa. A yi littafin sharhi duk duniya babu irin Fathul Bari, sai da ka biyo bayan Fathul Bari, wanda ya rubuta Bulugul Maramu kenan. Mai ilimi ne, mai imani, amma mai kuɗi. Yana sa kaya masu kyau, yana yin ado. In zai fito ya ado, lokacin alfadarin nan, ya hau alfadari, ya hau doki da keke irin wancan zamani mai kawa hudu, ya burge, ya ado. Ya zo wata rana wucewa, sai wani arne Bayahude, talaka wahalalle, sai ce, "Kai tsaya." Ce, "Kai ban gane ba." Bayahude ke ga Ibn Hajar. Ya ce, "Kai ban gane ba. Washin ba kai ne ka ce mana ba, manzonku ya ce, alayhi salatu wassalam, duniya kurkukun musulmi ne, aljannan kafiri?" Ya ce, "Kwarai kuwa." Ya ce, "To kai baka yarda da shi ba ne ko yaya?" Ya ce, "Na yarda da shi." Ya ce, "Ya aka yi? To ka gaya min gaskiya ɗayan biyu, imma manzon naku ya ƙarya, imma kai baka da imani." Ya ce, "Yi min bayani." Ya ce, "Ni gani, ni ba musulmi ba ne, kuma an ce duniya aljannan kafiri ne, gani ina cikin bakar wahala, ko sisi ban da, ina fama da talauci da summakarai, ban da kuɗi. Kai kuma ka ce kurkuku ne a ku musulmi, ga ka da kuɗi da wadata, ka yi ado, kayan ado, yo wani irin imani ne wannan?" Sai ce, "Kai Bayahude, ka dakata." Ce, "Kai ne baka gane hadisin ba." Ya ce, "Manzo sallam bai ƙarya ba, mai gaskiya ne, ya fi kowa gaskiya, gaskiya fada." Ya ce, "Ka ganni, abin da na sa ko abin da na ci, in dai na nema halal ne Allah bani, ban yi laifi ba, kuma wannan ba komai ba ne an kwatanta da abin da Allah zai bani aljanna. Sai wannan ni'imar da kaga ina cikin ta gaba ɗaya, wallahi bata taka kara ta karya ba an hada da ni'imar aljanna. Da wannan bai share wancan ba." Yace, "Kuma in gaya ma, ai baka sha wahala ba tukuna." Yace, "Wallahi in gaya ma." Yace, "Kaga wahalar nan taka, in ka kuskura ka mutu kafiri, ka gane a ce aljanna kake a duniya." Yace, "Duk wannan wahalar gaba ɗaya, wallahi aljanna kake. Ka mutu a arne ka ga mamaki, ka gane maganar." Kaga shi da yake wawa ne kafiri, kaji da misali, tunda malami ne mai imani, ya sa riga mai kyau, kuma an ce kurkuku ne, shi kuma an ce arne zai ji daɗi, kamata ya samu motoci 100, yana da miliyoyi, ya wadata ko? To shi bai gane kalmar ba, bai san cewa duk wahalar da kafiri ya sha a duniya, in dai bai da imani, in ya shiga kabari, to a ashe duniya aljanna nake. Shi kuma mai imani, duk ni'imar da Allah ya masa, matuƙa ya tsaya kan ka'ida, mai tsoron Allah, duk daɗin da ya ji, ran da ya shiga kabari zai gane ashe wahala muke a duniya. Wannan shine fasarar. Na fata mun fahimta. Na'am, yan uwa musulmi, tawakkali na da muhimmancin gaske. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce, "Law tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasa wa taruhu bitana." Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, da za ku yadda ku jure, ku haƙure, ku dogara ga Allah da gaske, dogaro na ƙarshe, yaqinan wa sidqan. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce, da Allah zai azurta kowannenku daidai yadda yake azurta tsuntsuwa. Misali ne a gurin wanda fi kowa iya misali. Me yasa yi wannan misali? Ka dubi rayuwar tsuntsu da kyau. Ina gonan tsuntsu? Ina rumbun tsuntsu? Ina shagon tsuntsu? Ina tsuntsu ke aiki? Manzo alaihi salatu wasallam ce, duk tsuntsu da safe zai tashi, cikinsa ba komai, khimasa, kamar ka ce empty, cikinsa ba komai. Amma insha Allah, da yardan Allah, qudratullah, in ya fita ba zai dawo makwancinsa ba sai ya koshi. Bai fa aje ba, ba kuma saiwa zai ba, amma sai ya koshi. To kaga inda musulmi imaninmu da gaske ne, mun yarda da Allah, mun dogara ga Allah, Da ba mu liƙewa kafirai, har mu zama 'yan barandan kafirai, yau mu kasance mun zamo 'yan rakiyan kafirai ba. Ka zo a ce waye, a ce shi ne, a ce a rufe ƙofa. Da ba mu yaka ba. Da mun dogara ga Allah yadda Allah ya faɗa, da mu wuce wannan matsayin. Yau gashi ba mu sa'a ba, ba mu ga tsuntsu, ba mu ga tarko. Domin shi kafiri Allah riga gaya mana. Ina maimaita mana wannan ne kullum, domin Allah ce wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Akwai da yawa musulmi, in ma ba su fahimci wannan aya ba, in ma ba su yarda da ita ba, in ma ba su ɗauke ta da muhimmanci ba. Magana ce babba. Allah tabaraka ta'ala ce, wallazina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'din. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Allah tabaraka ta'ala ce, ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Na uku, Allah ce, walan tarda ankal yahuda walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kaga waɗannan ayoyi guda uku, duk mai imani sun ishe shi mudu, sikeli na awo rayuwarsa tsakaninsa da kafiri, kowane irin kafiri ne. Sai dai mutum bai da ayoyin nan ba. In kuwa kai musu rikon sakainan kashi, ka gane kuranka. Allah shi halicci kai musulmi, shi halicci kafiri, ya fi ka sanin kanka, barantana wanda ba kai ba. Allah tabaraka ta'ala ce kafirai suna son juna. Kwarai da gaske, kafirai suna son juna. Bai san garinsu ba, ba jin yarensa, kalansu ba ɗaya ba, amma suna son juna. Domin fahimtar su, in ba so juna ba, ba za su yi nasara ba. So zai kawo haɗa kai, haɗa kai zai kawo taimako, taimako zai haifar da nasara. Sun so juna, sun haɗa kai, sun yi nasara. Allah tabaraka ta'ala ce, ku kuma musulmi, in ba ku kwaikwayi wannan dabi'a ba, dama ta ku ce, sakacin ku yasa ake tuna muku. Domin Allah ya gaya mana, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Mu'minai bi ma'ana musulmai, yan uwan juna ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Tabbas. A shi kaga magana ma sai an ce ka so shi ma bai taso ba. Ƙaninka uwa ɗaya uba ɗaya, ƙanwanka uwa ɗaya uba ɗaya, ina jin bai buƙatar a ce ma ka so ta, ka tawasa mata, ka taimaka mata. Bai buƙatar a ce ka tawasa masa, ka so shi, ka taimaka masa. Ina ga an gama. Yasa mu yan uwan juna ne, uwa ɗaya uba ɗaya. In ji Allah tabaraka ta'ala, haka ya gaya mana. Hadisi kuma tabbatar mana, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Akhihi man? Akhihi muslim. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce ɗayan ku ba zai imani, imani cika ba, sai ya so ɗan uwansa musulmi yadda yake son kansa. To amma sanin sharrin shaidan da irin hali irin namu, sai Allah mana tahsil hasil. Ya ce kafirai suna son juna, duk da akwai bambancin kabila a tsakaninsu, akwai bambancin launi a tsakaninsu, akwai bambancin jihohi da ƙananan hukumomi da ƙasashe a tsakaninsu, akwai, amma sun aje wannan, suna son juna. Me ya haɗa Amerika da Isra'ila? Kasa ɗaya ne? Yarensu ɗaya ne? Yau a duk duniya wa ke wa Isra'ila gata? Ba Amerika ba? Me ya haɗa su? Kafirci. Me ya haɗa Ingila da Isra'ila? Me ya haɗa China da Isra'ila? Me ya haɗa Faransa da Isra'ila? Me ya haɗa Italiya da Isra'ila? Ba sun zama uwa ɗaya uba ɗaya ba? Dubi irin ta'addanci da Isra'ila take yi, yau ma an ce ta kashe mutum biyar. Bayan wanda ta yi last week mutum tara. Haka kawai. Ba laifin tsaye, ba na zaune. Haka sun bi musulmi, ba kasarsu ba, ba unguwansu ba, ba iyakarsu ba, sun bi musulmi a cikin tekun Allah. Abinci ne da magunguna za a kawo a taimaka bayin Allah a Gaza. Sun je sun karbe, sun kashe musulmi. Kuma har yanzu 'yan gata ne, ba wanda ya ce musu 'yan ta'adda ne. Sai dai ni yanzu na ce musu dan ta'adda, dama na tahsil hasil, don Allah ne ya gaya mana su ne 'yan ta'adda. Sai kai kuma ka ce, amma waɗannan matsiyatan manyan arnan Da suke ƙaryan demokuraɗiyya, suke ƙaryan adalci, suke ƙaryan human right. Ina maganan human right a nan? Wani irin ta'addanci ya wuce abin da Isra'ila ta yi nan? Amma ban ji Amerika ta ce mata 'yar ta'adda ba, ban ji Ingila ta ce Isra'ila 'yar ta'adda ba, da sauran arna. Wai ma Isra'ila ce da ta da kwamiti da za ta bincika abin da ta yi. Ka ji irin wannan wasa da hankalin musulmi, saboda irin lalacewanmu da rashin son juna da rashin haɗa kanmu. Allah ce, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Arna kenan, Isra'ila kenan, bani Isra'ila. Allah ce ‘yan ta'adda kenan, in ji Allah Alkur'ani, ‘yan ta'adda, Isra'ila su ne ‘yan ta'adda, in ji Allah. Amma kuma mu ne yau ‘yan ta'adda a wurin arna. Haza huwa. Wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'din. Shi yasa ni wannan ba bani mamaki. Dama wajibi ne. Ai dole kafiri ya so kafiri. Ashe ko bai so kafiri ba, ba kafirin ba ne. In ko kana da imani, kai ko musulmi, dole ka so musulmi. In baka so musulmi, baka da imani. Idan Allah ce, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku haɗa kan kun so juna ba, mulki zai koma hannun kafirai, girma da dukiya da ilimi zai koma hannun kafirai. To da ku zama bayi. Na farko kenan, za a karkashe ku a kisa, ba abin da za a yi. Malam na cewa arkhasu damu damu muslim yuqtal wala yus'al. Limaza kana zalika kazalik? Arkhasu damu damu muslim, man yaqulu la ilaha illa Allah, man yusalli wa yasum wa yazkuru Allah qiyaman wa qu'udan wa ala janbihi. Arkhas ad-damu damuhu. Ya subhanallah. Wa ma adraka ma damul muslim. يقول عليه الصلاة والسلام: من أعان على قتل مسلم ولو بشطر كلمة جاء يوم القيامة مكتوب بين عينيه آيس من رحمة الله. ومن يقتل مؤمنا متعمدا ولو كان مؤمنا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. كيف يرخص دم مسلم؟ Wai jini mafi araha jinin musulmi, in an kashe, an kashe banza, ba mai bin kanu. Jinin musulmi, wa ma adraka ma damul muslim. Jinin musulmi ɗaya ba fi duk arnan duniya ba. Allah tabaraka ta'ala ce da kashe mumini ɗaya da gangan, gwamma a rushe sama bakwai da kasa bakwai wallahi. Ahwan min Allah. In ta'addancin ka ya kai, za ka yi kashe mumini ɗaya da gangan, mai cewa la ilaha illallah, ka kashe shi da gangan, Allah ya baka dama, je ka rushe sammai, rushe kasai, ka yi laifi, amma mafi sauki ne, in ji Allah, wallahi. A antum ashaddu khalqan am sama? Wa ma adraka ma sama? Ka san mumini kuwa? Mai cewa la ilaha illallah, ka san shi kuwa? Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya ce, Allah, ina roƙonka, kana so na, ka zabe ni, kana magana da ni, Allah ka ban wani zikiri wanda ba taɓa ba kowa ba, a ban wani special zikiri, ni kaɗai zan yi. Allah ce, Musa, qul la ilaha illallah. Musa, ka je ka ce la ilaha illallah. Ce, ya Allah, na gode, wannan kowa santa, kowa na faɗanta, special nake so, wanda ni kaɗai zan ambace ka da ita. Amma la ilaha illallah kowa shi ita yake faɗa. قال نوح لا إله إلا الله، نوح رسول الله. قال موسى لا إله إلا الله، موسى رسول الله. قال عيسى لا إله إلا الله، عيسى رسول الله. قال صالح لا إله إلا الله، صالح رسول الله. قال هود لا إله إلا الله، هود رسول الله. وهلم جرا. Ya ce, Allah, kalmar la ilaha illallah kowa na faɗanta, ina neman special. Allah ce, Musa, qul la ilaha illallah. Musa sake sau uku, Allah ce, qul la ilaha illallah. Musa bai fahimta ba. Musa, Allah ce, to Musa, bari take ta ma wahala. Allah ce, wallahi ya Musa, da a yayo saman nan gaba ɗaya guda bakwai, a yayo kasan nan gaba ɗaya guda bakwai, a ɗora kan hannun sikeli ɗaya, a ɗauko kalmar la ilaha illallah a ɗora kan sikeli ɗaya, lamalat bihinna la ilaha illallah. Kalmar la ilaha illallah wallahi ta fi ƙarfin sama da kasa. Shi sa mai faɗan la ilaha illallah wallahi ya fi ƙarfin sama da kasa. Abdullahi bin Mas'ud wata rana yana alwala, mutum ne ɗan karce, gajere, bai da kiba, ɗan kankani, amma In kana bukatan ka ji karatun Qur'ani, ka je wurin Mas'ud. Sahabbai suna masa dariya da suka kafa dan tsiriri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "A me yake wa dariya?" Ya manzon Allah, kawo wannan dan Mas'ud sun siran sun siraye da yawa, kawo wannan su tsira su muke wa dariya. Ce kai, kafan dan Mas'ud nan tsada ne da ita. Ya ce wallahi kafan dan Mas'ud nan guda ɗaya aka ɗora a skeli, aka ɗauko samman nan bakwai da kasai bakwai aka ɗora a skeli, kafan dan Mas'ud ta fi su nauyi. Kafan Abdullahi bin Mas'ud wallahi ta fi sammai da kasai nauyi. Wa ma adraka ma la ilaha illallah. An zo lokaci jini mafi araha, jinin musulmi, in an kashe babin kanu. Manzo alaihi salatu wassalam ya ce duk mutumin da ya taimaka ko da kalma ce rabi, ana nema a kashe musulmi masalan don take ta ma wahala, ana so a kashe musulmi amma ba a san inda yake ba, ana tambayar lambar wayansa, me lamban wani, kuma ka san abin da ake so a masa. In ka faɗi lambansa ka taimaka da rabin kalma. Ya lambansa, ga lambansa, lamban nan ka bar aka trace aka ce aka kashe shi, misali kenan. Manzo alaihi salatu wasallam ce duk mutumin da ya taimaka ya ba da wata yar gudunmuwa, dukkan kattan gudunmuwar in dai ta shafi kashe mumini, wannan mutumin ran tashin kiyama zai zo an rubuta akan goshinsa, wannan ba shi ba ramar Allah. An gama. Allah kuma ce wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakonsa jahannama, ya dawoma a ciki, Allah ya yi fushi da shi, Allah ya tsine masa, kuma Allah ya tattala masa azaba mai tsanani mai girma. Musulmi ake kashewa ga firi ba bin kanu. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Masu kafirci, kafirai suna son juna. An yi wa Isra'ila kawanya. Yanzu ana magana makaman nukiliya, ba a magana Isra'ila ma, ba a kawo ta ciki, kuma tana da su. Wanda wai yanzu yake ƙoƙarin ya samu, shi ake ca. Amma an ce ba a son a samu wa'annan makaman. An ce kada a yi sata ko? Wannan ya je ya yi fashi a banki, ya sato tiriliyan 3, kowa na kallon sa ya sata ya aje. Wannan kuma samu dan shago yana ga to akwai nan da naira miliyan 3 zai je sata, yana hararan zai je sata. Saka ce in aka kuskura aka bar shi kai wannan gurin, an shiga uku. An ce to wanda ya sata tiriliyan 3 fa? Aka ce wannan shi namu ne, ba bai sata ba laifi. Wanda zai je satan yanzu shake hukuncin barawo ya riga ya yi a wurinsu. Wanda kuma riga ya satan ya aje kuɗin, shi ba a maganansa. Mai tunanin zai satan shi ne fa mai laifi yanzu. Shi ne tsakanin Isra'ila da Iran. Isra'ila tana da makaman nukiliya already. Iran ana tuman tana son ta yi, yanzu ta ce mai laifi. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'din illa taf'aluhu. Mu ma me zai hana mu tashi ca mu ce ba mu yarda ba? Duniyar musulmi gaba ɗaya, manyan mu na duniya, ce ba mu yarda ba. In dai ba a son Isra'ila ta samu makamin, Iran ta samu makamin nukiliya, a ƙwace na Isra'ila. In ko ba ƙwace na Isra'ila ba, ƙarya ne, babu adalci, ba mu yarda ba. Me yasa ba za mu faɗi haka ba gaba ɗayan mu? Yanzu gaba ɗaya duniyar musulmi gaba ɗaya, manyan mu da mu ƙanana gaba ɗaya, mu ce to in ba za a yi adalci ba, mun yanke hulɗa gaba ɗaya da kafirai, za mu mutu. Su suka halice mu, su suke da duniya. Ta wace irin hankali hankali da wannan? Ya zalama musulmi, babu abin da ya ja mana wannan, rashin tawakkali ga Allah, rashin yarda da Allah, cewa Allah shine mai iko, kuma an ka dogara da shi ka huta. Yasa ana ga bari a dogara da America, ta fi ƙarfi, ta fi kuɗi. A nan Najeriya bari mu dogara da wancan arne, shi ke da mulki, shi ke da kuɗi, zai ban mukami, zai ban, zai ban, sai me? Ma za ba da zalik? Ya baka mukami, ya baka aljanna, shi wa ya bashi? Me zai faru gobe? Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada. To Allah tabaraka ta'ala ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Wata mata ta zo wurin Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, bala'i ya hawo ta, talaka ce, an mutu an bar mata marayu, Allah kaɗai ke taimaka mata, ita take ƙoƙarin ciyar da 'ya'yanta. Ta kada zarenta, da ta je kasuwa ta sayar. Tana azara zarenta aka tsuntsu ya zo ɗauke zaren. Kaji wata jarrabawa kuma. Abinda ta dogara da shi a zahiri, da ta sayar, ta yi yawo cefane, ta kawo 'ya'yanta, tsuntsu ya ɗauke.
Hankalin ta tashi, sai ta samu kusan crack na ƙwaƙwalwa. Sai ya gurin Annabi Dawud, ta ce, "Annabi Dawud, na zo ina tambaya, shin wai Allah naka adali ne ko mara adalci ne?" Wal iyazu billahi. Wai tana tambaya Annabi Dawud, wai Allah nasa mai adalci ne ko mara adalci ne? Dawud ya ce, "Kai wailak, ke wailak, wailak." Ce, "Yes, exactly. Wallahi, be careful. Ke tonki, ke Allah kike tuhuma da adalci? Wace magana yake? Kina tambayan Allah na da adalci ko bai da adalci? Kin ko san Allah kuwa?" Ta ce, "Ya annabin Allah, hankali na tashi." Sai ta koro masa, "Ina da 'ya'ya marayu, ba mai taimako, na kada zare zan tafi in sayar, sun ya ɗauke ni, wani adalci za a mun?" Ya ce mata, "Zauna, Allah zai kawo yadda za a yi inda kin dogara gare shi." Wasu mutane suna tafiya a cikin teku a cikin jirgin ruwa su 10, sai guguwar ruwa ta so kada kada, sai kada kwale-kwalensu, sai ɓangare ɗaya balle, ruwa so mu shigo a cikin kwale-kwalensu. In aka yi minti 10 ruwa cike kwale-kwalen, da su nitse su mutu. Su 10 shi suka ce sun yi wa Allah alkawari, in Allah ya tsere da su daga wannan bala'i, kowa zai ba da dinari 100, kowa zai ba da dinari 100. Almost 2 million kenan, almost 2 million naira. Domin dinari 20 shine 373,67,000 in lissafi times 5. Dinari 20 shine nisabin zakka. Nisabin zakka bana 373,000, 67,000 plus wani abu yan kai, so biyar. Kowa ya ce in Allah ya tsere da mu daga wannan bala'i, za mu baiwa Allah dinari 100 100 a rabawa talakawa. Sun yi alkawari. Suna cikin wannan magana, tsuntsu ya zo tsallakawa a teku, she sako wannan zaren nan da ya ɗauko na matan nan a cikin kwale-kwalensu, igiya mai faɗi, mai tsawo, mai kauri. Da wannan igiya suka ɗauko ɓaɓɓalen kwale-kwalensu, suka makala, suka ɗaure, suka ɗaɗɗaure ko ina koma level daidai, suka settle, suka sauka lafiya. Kowa ya kawo naira dinari 100 100, su 10, dinari 1000. Suka zo fadan Annabi Dawud alaihi salatu wasalam, suka ce, "Ya annabin Allah, mun yi wa Allah alkawari kuma Allah ya taimake mu, mun za mu cika. Muna cikin jirgin ruwa, haɗarin hallaka ya same mu. Mun yi wa Allah alkawarin in Allah ya tsere da mu, kowanne mu zai ba da dinari 100, kuma Allah ya tsere da mu, gashi mun kawo dinari 1000." Mata mai igiya, mai zare, mai tambaya, zarenta ne ba, zaren nata ne fa tsuntsu ya kai a cikin teku ya bai wa ina mutane, zaren da ko dinari 10 bai yi ba, sai gashi Allah ya tsayar mata shi dinari 1000. Annabi Dawud alaihi salatu wasallam ce, "Ke ina kike?" Ta ce, "Gata." Ki to ga Allah da kike tuhuma, gashi yayi kasuwanci da kaya kuɗin zarenki, ga dinari 1000 naki ne. Me za ki ce wa Allah? Zace ta tuba. Yan uwa musulmi, Allah ba wasa ba ne. Wallahi in ka dogara ga Allah ka ga ka wahala, wallahi ba da gaske ba ne. Ka dogara ga Allah amma rabi. To mun yarda, to amma ya to ya za a yi? To ya an gama yadda za a yi kenan, baka da imani. Tunda to ya shigo, an ce mu dogara ga Allah, mun dogara ga Allah, to amma to muna da dubi dai, ko ya za a yi da mu da to. In dai dogaro da Allah na gaske ne, wallahi sai ka samu fita. Inna ma'al usri yusra. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce, yati zamanun ala ummati yuhibbuna al-khamsa wa yansawna al-khamsa. Allahu akbar. Manzo alaihi salatu wasallam ya ce lokaci zai zo wa al'ummata, in annabi sallallahu alaihi ce al'ummata, yana nufin musulmi, ba dukan duniya ba. Wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi. An aiko manzon Allah duniya ne gaba ɗaya, amma ba kowa yarda da shi ba. Yaza duniya gaba ɗaya annabi an aiko shi a gurin mu. To amma ga jayi kalmar ummati, yana nufin circle din musulmi. Yace lokaci zai zo wa al'ummata suna son abubuwa guda biyar, su manta da biyar. Haka rayuwa take. Akwai hadisin khamsun bi khamsin, khamsun bi khamsin. Akwai hadisin abubuwa biyar da kishiyoyinsu guda biyar. Akwai hadisin igtanim khamsa qabla khamsin, shi ma na nan da zaman kansa. Amma wannan yuhibbuna al-khamsa wa yansawna al-khamsa, suna son abubuwa guda biyar su manta da biyar.
Menene na farko? Manzo alaihi sallam ce yuhibbuna al-makhluq wa yansawna al-khaliq. Sai za a zo lokacin da al'umma ta suna son abin halitta su manta da mahalicci. Har mutum ya isa shine mai abu, shine mai iko, shi zai azurta, shi zai ba da lafiya, shi zai ba da mulki, shi zai raya, shi ake so, an manta da Allah. Yasa in wancan ya ce a yi, ko Allah bai so za a yi. In ya ce a bari, ko Allah na so za a bari. In Allah ya ce a yi, ba za a yi ba. In Allah ya ce a bari, ba za a bari ba. Allahu akbar. Mu dubi zamaninmu. Yuhibbuna al-khamsa yansawna al-khamsa. Yuhibbuna al-makhluq yansawna al-khaliq. Ya ayyuha al-insanu ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Ya kamata a butulce wa Allah. Ɗaya kenan. Na biyu, an sallace yuhibbuna dunya wa yansawna al-akhirata. Al'umma ta da su so duniya su manta da lahira. Yes, ka duba da kyau, mutum nawa ke maganar lahira? In ma yana yi a baka ne kurum. Duniya dai, duniya dai, to duniya ga ta dai. Manzo Allah sallallahu ce na uku, yuhibbuna al-qusura wa yansawna al-qubura. Yuhibbuna al-qusura wa yansawna al-qubura. Suna son benaye, manya-manyan gidaje. An ce ƙasar da Larabci shine palace, kamar ka ce palace, kamar ka ce villa, shi aka ce ma ƙasar. Kasar ya fi ƙarfin bait. Kamar ka ce estate ko palace shine ƙasar, gini da ba irinsa, ya fi tsayi, ya fi faɗi, ya fi ni'ima, ya fi wadata, shine ƙasar. Yasa yanzu ga lura kowa so yake gina ƙasar, ya gina palace. Tun na so ya gina gidan da babu irinsa a duniya, sai me, sai me, sai me? Ce gidan kafi na kowa, sai me? Wa gama duk kowa zai gina gida? Ba shi sa muke wahala ba. Zai yiwu ka yarda, ka yi tunanin kowa zai samu gidan kansa kafin mu mutu? Haka Allah ce. Kaɗan ne masu samun gidaje, sauran mu yi haya. Amma kowa so yake gida kuma ka ta fare. Wani ya gina gida, ba an gama gina gidan, kwalliyar ya fi ɗaukar lokaci akan gina gidan. Sa gina gida daga foundation har zuwa rufi wata 3, sa shekara 1 ana decoration. Ka rasa me, ka shiga falo ka rasa me za ka kalla, ya za a yi da su? Kaif. Kana da gida 35 Abuja, kana da estate a Port Harcourt, kana da gidaje a Lagos, amma baka da fegi a makabarta. Ko ka manta gida biyu ne da kai? Ga gidan temporary, ga gidan permanent, wanne ya kamata a gyara? Inda ba saboda sharrin shaidan ba. Dan Allah, da gidan haya da gidanka, wanne ya kamata a gyara? Kai ka sai fili kana gina gida, ka zo kana kashe kuɗi a gidan haya. Ka sai tarazo, tiles na 3 miliyan a gidan haya, gidan kuma ko tabarma babu. Ayi majnun haza. Kai fa kai sai fili, kai ke gina gida, amma kai ki gyara gidan, kana gina, kana kashe kuɗi a gidan wasu. Wa ya gaya ma gidanka gidanka ne? Ran da aka kammala gidan gaba ɗaya, aka kammala, ran da kashe gidan, to kuma an gama, na wasu ne kuma. Ka sai fili, kana ginawa, ka fara, naka ne. Ran da ka gama ka tare, to kuma ana jiran ka. Magada sun sa ma ido, suna Allah ka mutu. An gama. Yasa da ni mai haya da kai mai gida, kowa mai haya ne. Ni mai gida na jira in ban biya ba, ya bani notice. Kai kuma ɗanka suna jiran ka mutu, sun baka notice. Dukan masu haya ne, ƙwarai wallahi. Ni ina haya a gurin mai gida, kai ma kana haya a wurin ɗanka. Kwarai da gaske, wanda duk kake da 'ya'ya kana da gida, ta wallahi baka da gida. Kai zaman ka ne kaɗan a ciki. To ya ka manta da wancan gida na asali? Ya kai kawo shimfidu a falon ka na miliyan 3, kujerun miliyan 2, kayan dashboard miliyan 10, amma kabarin ka ko gulobu na naira 40 babu. Mai sunan ka kai? Tabarma naira 500 babu a kabarinka, amma ka kawo darduman miliyan 3 a falo, kana da hankali kuwa? Fanka, wannan tsohuwar fanka babu. Ka sa central AC na miliyan 3 a falo.
Amma kabarinka ko irin fanka naira 300 babu, kuma can za ka daɗe, can za ka daɗe. Ka san kabari kuwa? Manzo alaihi salatu wasallam ce wanda duk yayi imani, ya mutu da imani, aka binne shi da imani, aka ba su tambayoyi, ya ci jarrabawa, manzo na cewa afrishu lahu min aljanna, a zo a kawo shimfida daga aljanna, a yi masa shimfidan aljanna a cikin kabarinsa. Wa ma adraka ma firashul janna. Ka shiga gidan wani mai kuɗi, ka yi kalle kalle, ka zama kauye, ka taka darduma kana misali. Ka san darduma aljanna kuwa? Ka taka darduman Dubai ko darduman Iran, kana murna mai tsada, ya na aljanna? Wallahi mai imani daga aljanna za ka shimfida, a yi maka shimfida cikin kabari. An sana ce a ɗauko sutura, kayan aljanna zuwa sama a cikin kabari. Amma ka gina gidan miliyan 300, baka da imani, ya baka mamaki a kabari. Yuhibbuna al-qusura wa yansawna al-qubura. Na huɗu, an sana cewa yuhibbuna al-mala wa yansawna al-hisab. Mutane suna son kuɗi amma suna mantawa da hisabi. In kana da naira miliyan miliyan so miliyan so miliyan, in ka tafi lahira, tun daga naira 1, wallahi sai an tambaye ka yadda ka same su har zuwa can. Sai ka ba da accountability, sai an tambaye ka ina ka samu wannan, albashinka ne? Eh, to alhamdulillah. Wannan fa cuwa-cuwa, wannan kuma fa na talakawa, wannan kuma fa arin gizo, wannan kuma fa zero biyu ne mai da shi biyar. Ka ga wa Allah, wa Allah, min aina iktasabtahu wa fima anfaqtahu. Haka annabi ce, lan tazalu qadama abdin yawm al-qiyama hatta yus'alu an arba'in. Mahall shahid, an malihi min aina iktasabtahu wa fima anfaqtahu. Wallahi sai ka ba da labari tun daga miliyar 1 har iyakan kuɗinka. Bayan ka gama bayani inda ka samo, kuma ka ga wa Allah ina ka kashe su. Abdurrahman bin Auf tun duniya aka bashi aljanna, yana cikin asharatul mubashirin. Tun duniya dan aljanna ne. Ka san a duniya ba mai cewa kai dan aljanna ne sai manzon Allah kadai ko? Manzon Allah ne kadai ke da wani lasisi. Domin shi Allah zai ga masa ya ga mana, baya ƙarya, ba son zuciya. Duk abin da ya faɗa tabbas haka ne. Isa manzon Allah sallan kadai ne ke iya cewa wani dan aljanna ne. Wallahi in ka yarda wani ba ƙauyen yamma ya ce ma ya baka aljanna, gombe baka Bajaj, ya sai Bajaj wannan na okada, wallahi ya fi sauƙi. Aljanna bai iya baka, shi ma ya samu. Yanzu ban da rashin hankali, ba dole za ka ba shi naira 1000, an ba satan 200,000. Ka je wurin boka sai ka ba shi 3,000, sannan ka kamo ɓarawo, kai da shi wa fi kuɗi? Kawai sai ka ba shi 3,000 sannan ya gama ɓarawo, shi ma sabon ɓarawo kenan. Wanda bai da aljanna, manzon Allah kaɗai ke cewa wanda dan aljanna ne. Tun da ya bar duniya ba mai sani dan aljanna sai ka je lahira wallahi. Abubakar ya fi kowa imani. Annabi sallallahu cewa ba don annabci ya kare a kansa ba, Abubakar ya qualify ne zama annabi. Duk abin da za a hada na imani a zama annabi, Abubakar ya hada. Amma annabci ya kare daga annabi. Abubakar bai taba ba kowa aljanna ba. Ya fi kowa imani a duniya gaba ɗaya ba annabi. In ka zo ka zauna ba kauye yau da daga cewa baka aljanna, ka zama mahaukaci kenan, ya san baka da ilimi, shi za ka ma wannan ƙaryas. Abdurrahman bin Auf yana cikin mutum 10 da aka ba su aljanna. Abdurrahman bin Auf wata ran sai mafarki, an tashi kiyama, an zo ana shiga aljanna. Da ya yunkuro zai zo shiga, sa ce dakata tukuna. Abdurrahman bin Auf, ana shiga aljanna, ana shiga aljanna, ana shiga aljanna. In ya yunkuro sa ce a ranka da dan dakata tukuna. Ana shiga, ana shiga, ana shiga. In ya yunkuro a ce a tukuna dai. Ce kai. Haka haka har ya farka. Ce kai, hanyar aljanna nan ƙwaya dai. Kuma kafin wannan mafarkin ba an bashi aljanna. Ya ce ya manzon Allah, na yi mafarki jiya na ji tsoro. Manzon Allah sallallahu ce me ke faruwa? Ce ya manzon Allah, na yi mafarki an tashi kiyama. An zo ana shiga aljanna, amma in na ƙara zo sa ce in dakata sai an jima. Ya manzon Allah, man bayani. Rutul ce gaskiya ne, ce kai haƙuri. Haka Allah ya min. Ku masu kuɗi a duniya, in an je lahira ku za ku shigo daga baya. Talakawa da kuka sha wahala duniya su je su huta aljanna kafin ku zo. Yana fama da kuɗin haya, kuɗin magi, kuɗin makarantar yara, an ba shi notice, Yana tunani, amma ba shirka, ga tauhidi, ga sunna, ga ikhlasi, ga akida, ga imani, da talaucin da wahala ya bauta wa Allah. Kai kuma baka da mota, baka da matsalar mota, baka da matsalar mai, ko ana sai da lita naira 500 zaka saya ba matsala, gida baka haya, ƴaƴanka free suna karatu a Turai. Mai imani kenan fa tukuna muke magana, baka da matsala, kuma ku je lahira ku shiga aljanna rana ɗaya. Allah ba haka. Ai 2-0 kenan ai. Sai da ai draw. Nan ka sha daɗi kuma talaka su riga ka shiga aljanna. Annabi sallallahu cewa sai talaka sun shiga aljanna, sun shekara 40 a cikin aljanna, sannan masu kuɗi su zo. Annabi sallallahu cewa kuna son kuɗi ku manta da hisabi. Na ƙarshe na biyar, annabi sallallahu ce yuhibbuna dhunuba wa yansawna tauba. Mutane na yawan sabon Allah, suna jin daɗin sabon Allah, ba sa tuna cewa su yi tuba. Ana ta sabon Allah, amma tuba ya gagara. Tuban kuwa shi zai wanke mutum daga laifi in ka gyara. Ka ji yadda ake ta sabon Allah, banda rahamar Allah kai ba an shiga uku ba. Ko ina ka juya sabon Allah ne. Ka dubi talabishin da kyau, namu talabishin, minti nawa ake abin da Allah ke so? Ka fita titi, in ka ga mata 100, nawa suke shigan da Allah ke so? Ka je wurin 'yan kasuwa, in ka ga 'yan kasuwa 100, nawa ne ke tsara kasuwanci da Allah ce a yi? Ka shiga gidajen musulmi, nawa ne ke zama da iyalansu da 'ya'yansu zama musulunci? Ka je ma'aikatu, nawa ne ke aiki na amana da adalci da alkawari tsakaninsu da Allah da makwabta da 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 da. Yuhibbuna dhunuba wa yansawna tauba. Allahumma ij'alna min at-ta'ibin. Lokaci ko? Allah samu dace. Za a kira sallah insha Allah.
Allah.
Na'am, akwai mai tambaya? Bismillah. Alaikum salam.
Akramakallah, kamar ɗazu kana wa'azi ka yi bayani akan wanda ya kashe musulmi kamar da rashin sani.
A ban kawo digangan na ce.
Wanda ya kashe musulmi.
Digangan.
Eh, da gangan.
Yawa.
Yanzu kamar misali a irin kamar a ce irin wuraren da ake rikici, kamar a ce lokacin Boko Haram a Maiduguri, ko kuma wannan na Kala Kato, kamar jami'an tsaro da aka tura su ko suka je suka buɗe wuta, wani suke kan mai uwa da wabi, sai harbi na fuskar kamar yaya lamarin?
To Allah saka da alkhairi. A tambayar mai tambaya a cikin maudu'in mu na haɗarin musamman musulmi ya kashe musulmi kuma da gangan. Wannan haɗarin yana da girman gaske. To shi ne ce yanzu misali a ce mutum jami'in tsaro ne, ma'aikacin ɗamara misali. To shi yanzu ana rikici kamar ya misali da lokacin da ake rikicin Boko Haram a Maiduguri, da wanda kuma ake a Bauchi na Kala Kato. Matsayin ga ma'aikaci na jami'in tsaro an tura ku. Wasu kuma suka tafi sukan yi buɗe wuta ne kan mai uwa da wabi kurum, kashe kisa kurum, ya wannan yake? Dama wannan ɗayan biyu ne. Kullum dama abin da ake faɗa kenan. In dai aka zanto ana rikici ne, ya zanto musulmi ne suke wannan abin da na kuskure, sai zo za a tura kafirai ne sai su yi aiki. A dama abin so ya samu. A dama, yau malam, kura ce za ta bi mutum gidansa ta cinye masa akuya, sai aka ɗau akuya kai gidan kura. Ba an gama ba? To, dama ai shi kafiri ai zai bauta zai kashe musulmi kawai. Na biyu kuma, wasu ba san ka'idan ma aiki ba. Kowa suka son su burge, Allahu ya alamu. Ai ko kafiri ne a musulunci, a shari'ance, ba dama ka kashe shi haka kawai ba dalili. Ba dalili haka kawai, adali ne. To, tana go musulmi. Shi za an je gurin tarzoma ba an ce a buɗe wuta kashe kowa ba ne kurum, ana bincike ne. Ai ko shi mai laifin ba ka kashe shi ba. Sai ya ci tura. In ya fanɗare, ya zan barazana, yana neman ya sabbata mutane halaka, sai aka kashe shi. Amma mutumin da zai kamu, ba dama a harbe shi. Barantana da bai da makami ma kurum an kashe shi. Isa in musulmi ne yayi wannan wautan, to ya san matsayinsa dama ga abin da aka faɗa, Allah ne faɗa. Ya kashe mumini da gangan kenan, zai shiga wuta kuma ya dawwama. In kafiri da dama yayi oho, ko ya kashe musulmi ko bai kashe ba dama dan wuta ne, shi wa ke maganarsa? Dama muna maganar musulmi ne. Amma in musulmi ne ma'aikaci irin wannan ya zanto lalura sosai ya sa kisa ya zo kuskure ba da gangan ba, malama su yi maganganu da yawa. Domin wanda ya kashe musulmi kuskure, Allah ce zai ba da diya na rakumi 100, shine miliyan 18 yanzu da yan kai, da azumin wata 2.
To shi zanto jami'in tsaro ne aka tura shi wurin aiki, kuskure sa ya kashe mutum. In musulmi kashe, kaga in kasan musulmi ne, gwamnati ta biya wannan kuɗin. Amma in da gangan ya kashe shi, shi ma sa kashe shi. Wannan shine ka'ida. In an tabbatar da gangan ya kashe wannan mutumin, kashe shi za a yi. In an tabbatar tsotsayi ne, shi ne ake da ga wanda ke karɓan albashi 20,000, ina ga miliyan 18. Hukumar ta tura shi ta biya diya ga wancan. Wannan shine ka'ida. To wannan gaba ɗaya mu ba mu da shi ƙasashen mu, tun ba shari'ar Allah ba, magana musulunci ake ba. Sannan kuma dama kuma arna ne mafi yawa masu wayannan illolin. To wannan da ke da bukatuwar tilas musulmi su yawaitu a ire-ire wannan ma'aikatu, yawaita kuma na fahimtar addini, ba yawaita kurun na kara zube ba. Da wani musulmi shi kurum suna ne kurum, bai da bambanci da kafiri a wurin wauta da rashin imani da son duniya, bai da bambanci. Imani ke sa musulmi ya bambanta da kafiri. Ya muna buƙatar musulmi su yawa a wannan ayyuka tare da imani. Na farko barna zai ragu, sannan kuma na ya taso za a yi hikiman kare bayan Allah. Allah samu dace. To bismillah ya na'am.
Malam, tambaya ta ita ce, irin kamar ma'aikata mutum yana aiki, sai aka tura shi aiki zuwa wani wuri, kuma an ƙayyade masa irin kamar ɗakin kwana cewa ko da 10,000 kullum ya kwana za a bashi. Saboda hali na yau, mutum zai iya zuwa ya samu ɗakin 5,000 ya kwana, sauran ya ce wani da su.
Allah saka da alkhairi. Yanzu mutum ma'aikaci ne misali, zai tafi aiki a wani guri, zai kwana biyu ko uku. To amma inda aka sauke shi, ko inda za a sauke shi a matsayin mustawansa, ya kamata a sauke shi masauki da za a biya 10,000. To shi kuma zai kwan uku misali, 30,000 kenan misali. To shi kenan cewa yanzu na kwan 30,000 kurun haka sun tafi, to ina laifin je samu gurin 2,000 ko uku, na yi dan reserve na 7,000 bakwai. Shi rage, ya yi laifi? A'a, bai laifi ba, aikinsa ne. In ya ga dama ya karɓi 10,000 je kwan waje, ba matsala, ai nashi ne. Don wannan halalinsa ne, an riga an gama, an bashi. Ina fatan fahimta, wani ba matsala. Amma je kwana wurin 3,000, ya zo sa zero uku uku kuma gaba, ce 30,000 ne. Ya sha man naira 500, ya ce naira 15,000. Yawa. Man naira 500, amma 15. To aje lahira, a gizo kenan. Kai ne za ka ba da, ka je ka kwana 10, naira 10,000 goma, 100,000 kenan. Suka ce a dubu hamsin hamsin ka kwana 500,000. To 400,000 an ji lahira a biya. Ina zuwa, bismillah, ina zuwa daga almajiri. Allah ma albarka. Haba, haka nake so tambaya. Mala ya ce ya mutum zai ƙawata kabarinsa da kayan alatu? Ko mala ya makara na faɗa ai ƙawata kabari da kayan alatu imani. Na faɗa maka manta ba ko kayan liti. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk mutumin da ya cika da imani shiga kabari, bayan ya gama tambayoyi ya ci jarabawa, daga aljanna za a ɗauko shimfiɗa a zo a yi masa. Ka gana alatun kuwa? Shimfiɗan aljanna. Shiga gidan wani mai kuɗi kaga shimfiɗansa, in an ba ka, ka je ka gida gida ƙauye. Shimfiɗan falon wani mai kuɗi kadai, ka je ƙauyen kai gida. Ga min shimfiɗan aljanna. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce a kawo sutura aljanna a sa masa. Sannan kuma a buɗe AC na aljanna yana morewa da AC aljanna sanyi. Ba gama ba? Ga fitila ta aljanna, ga iska ta aljanna, sutura ta aljanna, riga ta aljanna, ba alatun kenan ba? Shi sa imani da tauhidi ke sa a samu wannan. Ina ba zan fahimta. Yawa. Bismillah mala, muna zuwa. Na'am.
Ni ne na sai abu akan wani naira misali 1,700. Sai na ba da naira 1,700 ni a tunanina.
Ka sai da babur nawa?
Na sai abu a shago.
Okay.
Kamar na 1,700.
Okay.
Kuma na ba da wannan kuɗin. Ni tunanina kenan, ina jin 17 na bayar.
Oh, sai.
Sai shi ya ce min ga canjin ka, sai na ce a'a, ina jin fa naira 1,700 ka bani. Sai ce a'a, 2,000 ka bani. Sai na ce kai, ina yadda abin da ka bani kenan. Amma na karɓi wannan canjin, amma ban samu nutsuwa ba.
Allah saka da alkhairi. Tambayar a nan mutum ne sai abu naira 1,700. Sai shi a tunaninsa ya ba da naira 1,700, bi ma'ana mu ɗauka naira 500 guda huɗu, ko kuma naira 100, a naira 500 guda uku da naira 200, ko naira 1,000 da naira 500 da naira 200, ga 1,700 kenan, shi a tunaninsa. Da ya biya sai wancan da sai abun sai ba shi canji naira 300. Ya ce ga canjin ka, sai ce a ainihin adadin abin da na sa shi na baka, na baka naira 1,700 ne, sai ce a 2,000 ka bani, ƙwarai ko 2,000 ne, ga canjin ka. Ya ce to ya karɓa, amma yana tunanin ya abin yake, ina ba fahimta. Dama a ƙa'ida shi wannan shi ake ce ma shubuha. Innal halala bayyinun Wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Faman waqa fi shubuhat waqa fi al-haram kenan. Na'am, man ittaqa shubuhat faqad istabra li dinihi misali. To wannan shubhan a musulunci me za a yi da ita? Kai tunanin ka naira 700,000 ne, shi kuma ce 2,000 baka. To wannan 300,000 shubha ce. Sai wasu malama sun ce halal ne ka ci, wasu ka ce ka je ka aje baitul mali tunda kana kokonto. Wannan shine kurum. Amma tunda wanda shike da haki don shi ka saya a gurinsa ya tabbatar maka a 2,000 ka bashi, to sai a fi jazanta kai ne ka kuskure, 2,000 ka bashi. Ina ba zan fahimta yasa babu laifi a nan. Alaikum salam.
Malam, wai a musulunci ɗa mace da namiji suna da adadin da ake musu aure ne?
Suna da
Suna da time da ake musu aure ne?
Tambayar malami ce, a musulunci ya mace da ɗa namiji suna lokutan da za su yi aure. Misali, shi ɗa namiji yaushe zai yi aure, ita ya mace yaushe da aure da ita? Duk kowanne sai ya balaga. Ɗa namiji in ya balaga ya isa aure, inda hali a masa aure. Sai dai yanayin balaga ya bambanta, yanayin jiki, yanayin gurin zama da yanayin wadata. In wanda inda ake da wadata sosai an fi balaga da wuri. Inda ake shan garin kwaki ba siga a ci kwakwa kuma sai a girma balaga. To na vitamin da za a balaga tun na cin busasshen garin kwaki ya gurgure wancan, gurgure wancan, daddawa da kuka kurum ba komai, bakin to to ina vitamin? Wannan ya ci salad, ya ci wainan kwai, ya ci fruit, ya sha Five Alive, Seven Alive, 11 Alive. Ai wai. Kaga ai wala kaga girma ɗaya ba ne. Yawa. To yasa a taƙaice a ka'ida dai mafi yawa an tafi ɗa namiji mafi yawa 18 wasu suka aje. Ba fa wata aya ko hadisi da ya ce ga shekarar balaga don mu gane. Na'am, cewa a musulunci aya ko hadisi ɗa namiji na balaga shekara kaza. A'a. Ka'ida kenan balaga shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ran da ɗa namiji ya mafarki yayi inzali ya balaga, ko shekara 15 ne. To abin da aka tabbatar, wanda bai shekara 15 ba, ba a cika samu yayi wannan balagan ba. Yasa balaga na tashi daga 15 zuwa sama. Wannan shine take ce. Sa ɗa namiji, wasu kuma tana misali da gashin mara. In ɗa namiji so mu fitar da gashin mara, alaman balaga ne. Duk suna ciki misali. Ina ba zan fahimta. Yasa shi ɗa namiji kenan in ya balaga ya isa aure. In akwai wadata a iyaye, sha mishi aure. Ita ya kuma mace daga shekara 10 ta isa aure. Shekara 10, shekara 9 ma ta isa aure a musulunci. Ko da ba ta yi haila ba, a iya mata aure kafin ta yi haila. Amma ita ya mace balaganta haila. Ina fata mun fahimta. Kenan ita ya mace ana yi mata aure kafin mata balaga. Don balaga ya mace shine haila. Ko mafi yawan mata, mafi yawa dai hailansu daga 11 zuwa sama ne. 11 zuwa sama ake balaga. Mafi yawa kuma daga 12 zuwa, ya danganta kamar da na faɗa. Ina fata mun fahimta. Amma musulunci ya yarda a auri mace shekara 9 ko 10. Manzon sallam ya auri Aisha tana shekara 6, ta tare a gidansa tana shekara 9, wata ruwaya shekara 10. To kaga wannan kuma Allah ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yasa ai shekara 10 ta isa aure a musulunci. Kowa kuma da irin nasa auren da irin sha'awansa. Wanda zai aure ai shekara 10, wani ba zai iya kuma dole ba ne. Ina fatan fahimta. Amma wanda ya aure ai shekara 10 musulunci yayi daidai kuma ya sunna. Wanda ce yayi laifi shi Allah ya tsinewa. Wanda ya aure yar shekara 10, shi wani munafiki ko wani kafiri ce yayi laifi, shine tsinanne. Domin annabi ke so wulakanta. Wannan arnan da suke magana Yarima, annabi suka zo su taba, kana suke yi. Duk inda ake son aje wala annabi ake son a taba. Amma lalatun musulmi abin mamaki. In ba ku manta ba, lokacin Safiya, wannan matan ta yi zina a Sokoto, aka kama ta, da kanta aka kai ta wurin alkali. Ta tabbatar ta yi zina da bakinta. Ake gama ta hukuncin rajamu da ayan Allah, ta ce matsayin ta musulma ta yarda. Me zai faru bayan an gama? Aka samu lalatattu wai Umarat. Ƴan Umarat na kasan fara matsalan. Kun je mutum 10, cikin 10 na mutum bakwai musulmi ne. Wallahi ma uku ne arna. Masu kai karan an zalunce ta nan mutum 10 ne, bakwai musulmi ne, uku ne arna. Karshe an kai ta Italy ana so a kafirta da ita, ba ta dawo ta yi shirme ba. Ina fatan fahimta. To bar tana Yarima da aure shekara 13, ai ta a wannan su suke 13, a babban budurwa ce ai. Maganar banza ce. Yanzu an ce constitution ko? Kuma constitution ya ce kowa ya yi addininsa. To she mu ga wanne ya fi, sai a ga mana wanne ya fi. In ko an ce mu bi constitution, kowa sai bar addini kenan. An ce constitution ya da kowa addininsa. Kuma addini Yarima ya dai auri mace 'yan shekara 10, ba ma 13 ba. Yasa babu wani arne tsinannen da zai masa magana mu shiru. Ko duniya za a je muna bayan Yarima. Ya yi daidai. 1000 bisa 1000 ba 100 bisa 100 ba. In ba ka da hankali ka ce bai daidai ba, kai ma mahaukaci ne kai ma. Kana taya arna fada kenan.
In kai tunani Yarima yayi laifi ko kuskure, kai ma baka da hankali. Inda ake son aje manzon Allah ke son a taba sallallahu alaihi wasallam, baka sani ba wallahi. Sun san sun fi ka ilimi wasu ai. Wani arne ba fi ka karatu ba? Ai ilimi ba shine imani ba. Wani arne duk abin da ka sani musulunci ya sani. Sun san manzon Allah ya aure Aisha shekara 9, nan suka so su je. Wani umarat, umaratun banza, muna da umarat na nan. Amma na umarat, muna da umarat. Yau banda mu mun zama amma da mu 'yan Najeriya wawaye, yaushe za zo a kashe miliyan 10,000 wai bukin shekara 50, ba mu da abinci? Wannan shine demokuraɗiyya? A kashe 10 biliyon wai murnar shekara 50. Mu muna da 'yanci, ina 'yancin mu? Kai talaka Najeriya kana da 'yanci? Wai za a ce da yara 1000 a naira biliyan 20, ka ji sata ko? Kowane yaro naira 20,000, plate ɗaya. Su kaɗai ne 'yan gata a Najeriya, yara 1000 kaɗai za a ciyar, sauran fa? Yaron da aka ba shi abinci 20,000, nawa aka ba uban shi, nawa aka ba uwarsa? Ya kuma yaro zai ci abinci 20,000, ko ubansa zai ci abinci 20,000 tashi ɗaya? Dan Allah, ko mahaifin zai ci abinci 20,000? Ko nama ne kuwa? Ko nama 20,000 aka ji masa bai cinye ba. Amma wai yara ne 1000 za a ce da su abincin miliyan 20, in an ba su na rabi miliyan a sati miliyan 19 da rabi. Shine human right. Har ma ga mana human right a nan muga Alkur'ani, banda amma da musulmi shashashai. Kafiri ya ga mana human right a Najeriya. Waye ba mace human right ba Allah ba? Kafin musulunci mace tana da 'yanci ne? Sa wannan taƙaice kenan, 'yan shekara 13 Yarima auren sa yayi daidai. In kai musulmi ka kuskura ka ga laifin sa, ka kafirce wallahi. Yasa arna ne tsinannu makiyan Allah suka zagi musulunci, su tabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suke wannan sharri. Yasa duk mai imani mai son Allah, mu goyi bayan Yarima, ko za a je kotu ne muna tare da Yarima. Mu magana cewa sanar ba zai wulakantu ba insha Allah. Tunda Allah ya umurin Allah bi, wallahi ba zai wulakanta ba. Sallu ala nabi. Ana tunatar da 'yan uwa musulmi, yau rana ce da ake karɓar taimako domin ci gaba da ayyukan wannan guri namu mai albarka. Shi yasa bayan sallah insha Allah kowa ya ƙoƙari ya ba da tasa gudunmawa fi sabilillahi. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Lan tanalu al birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Marasa lafiya musulmi, Allah ba su lafiya. Wanda suka rasu, Allah gafarta musu. Ma'aikatan mu masu kishin musulunci, Allah tsare mana su. Yan uwa masu taimakawa addini, Allah kara musu imani da taimakon addini. Ƴaƴan mu da ɗiyan mu, Allah tsare su da tarbiyyar Yahudu. Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Muna roƙon Allah gafarta mu zunuban mu. Allah kada ya shugabantar da mu makiyan mu. Allah sa insha Allah badi mu samu shugaba musulmi mutumin kirki. اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. اللهم اجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.